Kowa ya zauna inda yake. Kowa ya zauna inda yake. Kowa ya zauna inda yake. Zauna. Na baya su zauna. Zauna. Kowa ya zauna inda yake.
Wanda aka ambaci sunayen nan naku an yi shawara da ku, in ji sarki? Akwai wani mai wata magana, in ji sarki?
To jama'a, kun ji abin da liman ya faɗa, haka ne?
Akwai wani mai wata magana, in ji sarki? Babu. Ga shi nan, a je a naɗa shi, in ji sarki.
Waje ɗaya ka nutsu, za a gabato da kai gaban sarki, za ka yi mubaya'a. Abin da ake nufi da mubaya'a shine ɗaukan alkawari za ka yi biyayya ga umarnin Allah, za ka yi biyayya ga umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka yi biyayya ga umarnin sarki. Za ka yi wannan mubaya'a ne alal kitabi wa sunna, a bisa littafin Allah Alƙur'ani da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ita wannan sarauta tamu an kafa ta ne bisa harsashin addinin Musulunci. Da haka ita wannan mubaya'a ta samo asali tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da ya shugabantar da ɗaya daga cikin sahabbansa don ya jagoranci wani ɓangare na al'ummarsa, to yana yin irin wannan mubaya'a. Sannan kafin ya tafi, manzon Allah yana yi masa umarni na yadda zai riƙi jama'a cikin adalci. Na haka yanzu ka tara hankalinka waje guda, idan ka yi wannan mubaya'a ka saurari umarnin da sarki zai maka.
Saka kunne ka ji abin da sarki zai gaya ma. Allah ya kama, in ji sarki. Banda zalunci, in ji sarki. Kada ka yi, kada ka bari a yi. Banda mu'amala da ɓarayi, in ji sarki. Zauna lafiya da jama'a, in ji sarki. Salati 10 10 ga